Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 99. A hankali Kalisa ta ce, "Kawai Allah bai nufa ya yi min komai ba ne, mu bar shi a haka kawai. Yanzu tambaye ni wata tambayar." AJ ya ɗago kanta yana kallon ta babu ko ƙiftawa. A hankali ya kai lips ɗinsa kan nata. Ta fara matsawa a hankali, don ita dai hanyar tsoronsa take ji. Tana jin zuciyarta bata yarda da shi ba. Ya jawo ta yana magana ƙasa ƙasa ya ce, "Ki yadda da ni, wife. Ni fa na ce babu abin da zan yi miki." Sai kuma ya maraice mata ya ce, "Amma to ki bari ne romancing ɗinki, please. Iya shi kaɗai zan yi, na yi miki alƙawari." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba daga haka ba ne kake wucewa? Ni wallahi ba na so da gaske. Me yasa baka da tausayi ne bayan na ce maka ban warke ba har yanzu?" Lokaci ɗaya hawaye suka ciko idanta, zuciyarta na bugawa da sauri. Ya kwantar da murya ya ce, "To kin san me zai faru?" Ta daga idanuwan da ta kalle sa, hawayen da yake makala a idan suka silalo ƙasa. Ya ɗora kanta a ƙirjinsa yana goge mata hawayen idanta. A hankali ya ce, "Ba abin da zan yi miki, my lady, trust me. Kawai ki nuna min inda kika ji ciwon. Ko romance ɗin ma ba zan yi miki ba." Tura sa ta ce, "Kamar ya? Ni ba na so." Ya ce, "Da gaske kawai ni zan yi, shi kenan. Kin ga ai har yanzu ban ga ciwon naki ba. Kin manta ni likita ne? Maybe in rubuta miki wasu magungunan ma idan na duba." Ta masa wani kallo ta ce, "Likita mai wa patient ɗinsa iskanci ba?" Murmushi yana kallon ta ƙasa-ƙasa ya ce, "Baki ji daɗin iskancin ba? Ko kin manta abin da kika yi ranar dakta ɗin ya miki iskancin?" Da sauri ta rufe fuskarta a jikinsa tana murmushi. Kamar mai raɗa ya ce, "Ki yadda da ni, babu abin da zan yi miki. Ki bari in duba ki, please." Shiru tai, sai kuma a hankali ta ce, "Ni dai sai dai a cikin duhu za ka duba." Da sauri ya ce, "Dama a cikin duhun za a duba ai." Yana faɗin hakan ya kashe wutar ɗakin kamar jira yake. Ji dai bata yadda da shi ba kwata-kwata, ta fara komawa baya ta ce, "Wallahi ni ban ji ka rantse ba, ta yaya zan yadda da kai?" Dariya ta basa sosai, ya dake ya ce, "Bayan duk alƙawarin da na ɗauka kafin in zama likita, wani rantsuwa kuma yake son yi yanzu? Ai babu likitan da zai cutar da mara lafiyansa haka kawai. Idan ma yi sai Allah ya kama sa. Yanzu ke patient ɗina ce, ni kuma doctor ɗinki ne. Ki yadda da ni, ba zan cutar da patient ɗina ba." Shiru ta cin abin da ya ce, yi ƙasa da murya ya ce, "To a cire miki kayan ne ko za ki cire da kanki?" Ta buɗe ido sosai ta ce, "Ban gane a cire kaya ba kuma." Da sauri ya ce, "Oh, ashe ɗaga riga kawai za a yi, na manta ne." Ta tura baki tana kallon sa cikin duhu. Jawo filo ya yi kwantar da ita, yi ƙasa da murya ya ce, "Ko kin zo da glove inda zan mai da hankali sosai akan aiki na?" Ta ce, "To ka bari sai ka siyi glove tukunna." Da sauri ce, "A'a, ai ana iya dubawa a haka. Kuma kin ga gobe za mu tafi Zanzibar. Gwara a duba yanzu." Bai jira me za ta ce bai fara ɗaga rigar jikinta da sauri, ta kasa hana shi. Tuni kamshin musk mai tsada da mami ta bata imamu ya isa. Kalisan na ganin abin da ya fara yi, ta miƙe zaune da sauri tana komawa baya kamar za ta yi kuka. Tana kallon sa cikin duhun ta ce, "Ni dai ka tsaya tukunna." Ya ɗan yi murmushi. Ya yi mamakin jin yadda jikinta ya shirya, zuciyarta ce kawai bata shirya ba, saboda tsoron da ta saka a rai. Ya fara matsowa kusa da ita yana kallon ta. Da sauri take koma baya tana jin kamar ta fara kuka. Ta ce, "Dakata, bari in gaya maka wani abu dan Allah." Ya ƙasa da murya. Ya ce, "Me suka yi haka, Jidda? Duba fa kawai zan yi. Minti ɗaya kawai." Har ranta ta ji ta kasa yadda da shi, ga tsoro da fargaba da ya cika zuciyarta. Cike da shagwaba ta ce, "To tsaya, tsaya in yi fitsari tukunna." Tana faɗin hakan ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Ya hanzarin riƙo ta, ya jawo ta jikinsa yana murmushi ya ce, "Ƙarya yake yi, na san me zaki je ki." Da sauri ta rufe fuskar ta da fulo, murya can ƙasa ta ce, "A'a, dan Allah ka bar ni in je in yi. Idan na dawo sai ka duba." Ya kai bakinsa kunnen ta yi mata raɗa. Tura sa ta fara yi cike da shagwaba ta ce, "Ni dai ka bari, ba na so." Ya ce, "To dan Allah ki bari in duba. Minti ɗaya fa kawai shikenan. Sai ki je ki." A hankali ta ce, "Ni dai ba za ka duba ba idan baka bar ni na je na yi ba wallahi." Ya ce, "Har da wallahi?" Ta ɗaga kanta, ta ce, "To ka bari in je in yi. Zan bari ka duba in na dawo." Ya shiru yana kallanta, lokaci ɗaya kuma yana ƙoƙarin natsar da kansa kai ya kwafsa. Sai kuma ya kunna wuta mara haske sosai yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Oya, je ki dawo." Sauka ta daga kan gadon ta nufi ƙofar ban ɗakin, ya bi ta da kallo. Tana buɗe ƙofar ta juya tana kallon sa, daga kallon ta yake yi kamar zai cinye ta da ido. Gwalo ta yi masa ta yi masa ta shige ban ɗakin, ta kulle ƙofar da mukulli. Kasa motsi yayin da yake zaune da fari ganin abin da ta yi. Shin ya sauka daga kan gadon ya nufi ƙofar. Ya ce, "Jidda." Kalisa ta ce, "Menene?" Kasa cewa komai ya ji ta ce, "Gwara ka je ka kwanta, ba za ka duba komai ba."
A hankali ya ce, "Wai nan wayo kika mun?" Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Tsaya nan tunda baka gane ba. Kafin ka mun wayo ni zan fara maka. Ka zata ban san ka ba ne?" Murmushi ya jingina da ƙofa a hankali ya ce, "Ni ko?" Ta ce, "Kai mana." Ya ce, "To shikenan. Tunda ba kya so ba zan duba ba, ki fito ki kwanciya ki." Ta ce, "A'a, nan ma ya ishe ni. Akwai enough space." Ya shiru ni 'yan sakanni, can ya ce, "Da gaske ba zan duba ba, ki fito ki kwanciya ki." Ta ki ba sa amsa. Juyawa ya koma ya zauna a gefen gado, Hassan yana murmushi. Gani yadda lokaci ɗaya ta yi masa wayo ba tare da ya fahimta ba. Bai taɓa tunanin za ta ki fitowa daga ban ɗakin da ta shiga ba. Duk tunaninsa ta shiga ne ta wanke jikinta. Ya shafa gashin kansa yana murmushi, ya shafa fulo ɗin da ta kwanta ya ɗora kansa. Ya limshe ido. Dan ba abin da fulo ɗin yake sai ƙamshin gashinta. Ganin da gaske ba za ta fito ba har kusan mintuna 30, ya miƙe ya koma kusa da ƙofar ban ɗakin. Ya kasa da murya ya ce, "Look Jidda, ki fito ki kwance ki, babu abin da zan yi miki yanzu wallahi. Na yi miki alƙawari." Jin bata ba su amsa bai fara knocking ƙofa a hankali yana kiran sunanta. Ya ce, "Ki magana mana. Da gaske nake yi fa, ba zan yi miki komai ba." Cikin muryar bacci ta ce, "Ni fa nan yayi min, kawai ka je ka kwanta, na ban maka gadon." Ya ce, "Na fa rantse na ce ba zan yi miki komai ba." Ta ki cewa komai. A hankali ya ce, "Jidda." Nan ma ta ki ce masa komai. Ya fi mintuna 15 a ƙofa yana lallaɓa ta ta fito ta kwanta, amma ƙimimi ta ki fitowa. Haka nan ya koma ya zauna a gefen gado, amma ya kasa samun nutsuwar barinta a ban ɗaki, don ya ga alama da gaske za ta iya kwana a ciki. Har kusan 11 dare Kalisa ta ki fitowa daga ban ɗakin da gaske. Ya yi mata magana har ya gaji, daga ƙarshe ma ta daina tanka masa kwata-kwata. Still bai sare ba, ya shiga bata haƙuri wannan karan. Ya ƙara rantse mata ta fito ba zai ko taɓa ta ba. Jin bata amsa ba, da damuwa ya ce, "Kin ji, please." A hankali ta ce, "Rantsewa fa kai." Ya ce, "Billah ba zan miki komai ba. Ai tunda na rantse kin san ba zan taɓa ki ba." Bayan wasu 'yan sakanni ya ji tana buɗe ƙofar banɗakin. Ya dinga kallon ta bayan ta buɗe ƙofar. Da yadda ta kalle sa, ta yi miƙa cike da bacci a idanunta. Ta wuce sa ta tafi ta kwanta akan gado. Ya bi ta da kallo. Dan murmushi ya jawo ƙofar toilet ɗin, sannan ya koma can ɗaya ɓangaren gadon ya zauna. Hassan yana kallon ta. Duk da baccin da ke idanta, haka nan ta iya yadda ta koma baccin. Tana jiran ganin ko zai mata wani abu. Daga ƙarshe ta ga ya kashe wutar ɗakin. Ta juya da sauri tana kallon direction ɗin, ta ga kwanciya yayi. Tana ta yakice baccin idanta tana son ganin next move ɗinsa. Daga ƙarshe bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Kasa bacci AJ yayi yana ta juye-juye don yanayin da ya ji ta ɗazu ba ƙaramin kunna saye ba. Daga ƙarshe ta yi masa wayo ta shige ban ɗaki. Babu yanda iya tun da ya rantse ba zai taɓa ta ba. Can cikin bacci Kalisa ta ji su a bayanta. Za ta miƙe ya saurin riƙo ta kamar mai raɗa ya ce, "Ki bari in ci ɗumin ki mana, please wife. Iya haka kawai. Ba abin da zan yi miki wallahi." Juyo da ita yana zame hular kanta ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Ya wrapping ɗinta da duka hannayensa kamar za a ƙwace masa ita. Ya kai fuskarsa gashinta yana shaƙa ƙamshin gashin. Lamo ta yi a ƙirjinsa idanta a lumshe, a haka bacci ya ɗauke ta. Shi dai still ya kasa yin baccin, amma jin da a jikinsa ya ɗan rage masa abin da yake ji kaɗan. Bayan kusan awa 1 ya samu ya yi baccin shi ma. Wajen 3:30 AJ ya kwantar da ita a hankali, ya shiga ban ɗaki ya fito da alwala zai yi sallah. Da asuba Kalisa ta buɗe ido a hankali jin an buɗe ƙofa, ta juya ta ga ya fita daga ɗakin. Miƙewa zaune ta yi tana bin ɗakin da kallo. Jin ya cika da ƙamshin turarensa har ya yi wanka. Wayar da ta ciro a jaka tana duba agogo ta ƙarfe 5:30. Ta ajiye wayar ta shiga ban ɗaki. Gani ta ya cire makullin ƙofar, nan da nan jikinta ya yi sanyi. Bayan ta ɗauro alwala ta fito daga ban ɗakin. Har ta ita da sallah ta yi azkar bai shigo ɗakin ba. Ta miƙe ta cire kayanta ta ɗau tawul da mayafinta. Ta shiga ban ɗaki za ta yi wanka kafin ya dawo. Ko da ta fito wanka ta gansa zaune a ɗakin daga gajeren wando da singlet yana duba laptop ɗinsa. Ta sauke idonta kamar ta sani ta shiga wanka da gyale. Kuma ta yafe gyalen akan tawul ɗin jikinta. Gun akwatinta ta nufa, ta duka ta buɗe, ta ɗauka yadda za ta saka ta miƙe. Turo baki ta ganin ya miƙe ya nufo ta. Za ta shiga ban ɗaki ya saurin riƙo ta, kamar za ta yi kuka ta ce, "Kaya fa zan sa don Allah." Rungume ta yi ta baya, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Good morning, my lady." Ita dai ta ƙi amsa gaisuwar, ta yi ƙoƙarin cire gyalen da ta lulluɓe jikinta da shi. Ta maraice ta ce, "Har rantsewa fa kai jiya, ko ka manta ne?" Yi wani murmushi ya kai bakinsa kunnen ta ya ce, "Baki jikin ce jiya ba? Jiya daban yau daban ai. Ai ban rantse yau ba." Bai jira cewa ta bai fara ƙoƙarin cire mayafin jikinta. Tana turjewa tana cewa, "Ni wallahi ba zan ƙara yadda da kai ba. Ka fa rantse ba za ka yi min komai ba, ni kawai kamar yadda ni gida tunda ba za ka iya riƙe alƙawari ba."
Ganin ko sauraron ta baya yi kuma ya cire gyalen zai koma kan tawul. Da sauri ta kawo masa wata maganar, ko hakan zai ɗauke masa hankalinsa. Ta ce, "Ina ka je da asuban nan da na tashi ban ganka ba?" Ya ɗora hancinsa yana bin wuyanta da shi a hankali ya ce, "Breakfast. Da asuba nake breakfast." Ta ce, "Na zata baka cin abinci a restaurant ai kwata-kwata." Ya ce, "In jiwa? Ba dai kowane restaurant ba. Kin san ba kowane abinci nake ci ba." Ta ce, "Har da wanda yi?" Murmushi ya Hassan nan bai daina bin wuyanta da hancinsa ba. Ya kasa da murya yana limshe ido ya ce, "Ke ma ai abinci ce, ba sai kin dafa ba. Maimakon hakan ni zan dinga dafa miki." Ta tura baki jin abin da ya ce. Sai maza ta canza hirar ta ce, "To me kace yanzu da asuba?" Ya ce, "Coffee and manakish." Ta ce, "Me ya hakan?" A hankali ya ce, "Flat bread dish." Ta ce, "To ni ma ka kai ni in ci yanzu, yunwa nake ji." Ya juyo da ita yana kallon ta ya ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa masa kai da sauri. "Bari in sa kaya sai ya kai ni yanzu, please. Dama ban ci abinci da yawa jiya ba, shi ya saka nake jin yunwa." Ya ɗan yi murmushi yana kallon lips ɗinta, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Yanzu ma wayo zaki min?" Zaro ido ta ce, "Wayo kuma?" Bari da ce masa dai bata jira me zai ce ba. Ta kwantar da kanta jikinsa kamar za ta yi kuka. Tana jin zuciya tana bugawa. Ta ce, "Ba wani wayo fa. Kawai da yunwa nake ji da gaske, don Allah ka kai ni yanzu." A hankali ya ce, "To bari in tabbatar." Yana faɗin hakan ya zura hannunsa a cikin tawul ɗinta, ya kai hannun saman siket ɗinta. Ta riƙe hannunsa da sauri, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sa komai a ciki ba. Me yasa kake min haka don Allah?" A hankali ya ce, "Baki sa komai ba?" Ta gyaɗa masa kai. Ta gyaɗa masa kai da sauri cikin ruɗani. Da mota ɗaya inda gari yayi haske, yana cire tawul ɗin by mistake, shikenan kuma ya gama ganin tsiraicin ta completely. Yana ɗan murmushi ganin yadda ta rikice ya ce, "Ko mu shiga cikin bargo tun da kunya kike ji?" Ta zaro ido a tsorace ta ce, "A yi me?" Ya ce, "Kawai a duba abin da kika hana a duba jiya, a yi a wuce wurin." Duk ta tsorata ta rikice sai zara ido take. Ya ce, "Ko a duba a tsaye a nan?" Cikin rawar murya ta ce, "Amma fa na ce maka yunwa nake ji, ko to sai na ba za ka ji ba? Kai ba gashi ka je ka cika cikin ka ba?" Dariya ta basa, "Ki ma ai za ki je ki cika cikin naki idan an gama examination din." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ban san me ya saka ka fara iskanci haka ba. Wallahi da ba haka kake ba. Babu ruwanka fa sanda muke Maryland." Ya jawo ta jikinsa yana murmushi ya ce, "Ai ke kika lalata ni. Da ban san komai ba. Ke kika bata ni." Bai jira cewa ta bai kai bakinsa kunnen ta ya ce, "Kin shirya?" Ta nere nere da ido don ta rasa abin da za ta ce kuma. Duk da ta so masa ya tashi a banza, ya gano ta. Lokacin da ta ga ya dora ta a gaban mirror zai kwance tawul ɗinta, ta zaro ido ta ce, "A, me haka?" A hankali ya ce, "Ina so in duba matata mana." Da sauri ta sako ta ce, "No, ba cikin duvet ka ce ba?" Yana murmushi ce, "Okay, kin fi son can?" Kawai gani ta ya ɗauke ta kamar yar bebi zuwa kan gado. Ita dai sai kankame tawul ɗinta take yi kai ya kwanci. Gashi ba dare ba ne balle ta ce ya kashe wuta. Yana dare ta akan gadon ya jawo babban duvet ɗin kai ya lulluɓe su da shi. Da hannu ɗaya ya fusge tawul ɗin jikinta. Ta yi saurin shigewa jikinsa cikin rawar murya ta ce, "Minti 1 fa ka ce jiya, don Allah kar ka karya alƙawarinka." Kawai ta ji ya ɗora fuskar sa a ƙirjinta. Lokaci ɗaya kuma yana shafa ɗamammen cikinta. Tsitte hawaye ci ciko idanta. Sai kuma ta rintse ido jikinta na rawa. Yana iya jin yadda ƙirjinta yake bugawa da sauri da sauri. Tuni ya cire duvet ɗin ya mayar gefe ya fara sarrafa ta romantically. Nan ta fara rungumarsa kuma ta ƙi buɗe ido. Sosai romancing ɗinta ta ko'ina, duk da bata saka masa jiki kamar yadda ta saba ba, sai nan noƙe masa take. Amma duk jikinta na amsa saƙonninsa yadda ya kamata. Zuciyarta da ne ya ƙi nutsuwa saboda tsoro. Sai ya ƙare wa jikinta kallo babu wani shamaki. A nan ya samu damar duba ta, ya ga ta warke gaba ɗaya kuma ta ƙara haɗewa. Komai na jikinta mai kyau ne da ɗaukar hankali. Ya kasa controlling ɗin kansa, amma kuma yana buƙatar amincewar ta tukunna. Ya kai bakinsa kunnen ta, muryarsa na rawa ya ce, "Please Jidda. Na yi miki alƙawari a hankali zan yi, ba zan yi miki da zafi ba, na yi alƙawari." Ai ko ƙarasa bai ba ta fasa masa wani irin ihu ta gartsa masa cizo a kafaɗa, ta fara tura sa da duk ƙarfinta, tana neman hanyar sauka daga kan gadon. Kuma ya gefe a hankali yana kallonta. Banda kuka babu abin da take, jikinta na rawa. Ta sauka daga kan gadon. Ta jawo tawul ɗinta tana rufe jikinta da sauri. Saukowa daga kan gadon ya shiga ban ɗaki. Hakan ya saka ta miƙe har sannan jikinta na rawa. Tana kuka ta ɗauka yadda ta fara sakawa. Bayan ta gama ta koma ta rakuɓe a ƙasan gadon. Har lokacin bata daina kukan da take ba. Babu abin da take tunawa sai kala azabar da ta ji ranar da ya disvirgin ɗinta. Ta san idan ya ƙare mata wani abu mutuwa kawai za ta yi. Tsananin zafin da ta ji har yanzu tana iya tuna shi a cikin ƙwaƙwalwarta. Bayan wani lokaci ya fito daga ban ɗakin, ya saka wandonsa da riga.
Ya fita daga ɗakin. Kwantar da kanta a jikin gado a hankali, hawaye na sauka a idanta, tana shashsheka kuka. Tana nan a yanda ya barta har ya dawo ɗaki riƙe da breakfast ɗin da ta ce take so. Ya ajiye breakfast ɗin akan table. Ya dawo kusa da ita ya duka yana kallanta. Ya ce, "Ga breakfast ɗin ki, Jidda." Ita dai ta ƙi daga kanta, tana goge hawayen da ya ƙi ya tsaya mata. A hankali ya ce, "Ko in kawo miki nan?" Girgiza masa kai ba tare da ta yadda sun haɗa ido ba. Ya ce, "To tashi ki je can ki zauna ki ci." Ba musu ta miƙe ta nufi inda ya nuna mata. Ya bi ta da kallo har ta zauna. Sannan ya miƙe ya cire shirt ɗinsa. Ya bar singlet da wando. Ya tafi ya kwanta a kan gado. Lokaci-lokaci Khalisat ke sata kallonsa. Tana caccakalan manaƙish ɗin da ya siya mata don ta kasa ci. Hassan nan tana jin zuciyarta bai dawo daidai daga tsoratan da ta yi ba. Ta dai shanye hot chocolate ɗin. Ta miƙe tana kallon sa, ganin idonsa a lumshe, alamar bacci yake. Ƙarasawa ta zauna a gefen bedside drawer tana kallon closet ɗinsa. Tana neman inda ta cije sa. Ta ga ya buɗe ido yana kallon ta. Sauke nata idon ta a hankali tana wasa da 'yan yatsunta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Kallon ta kawai yake, sai kuma ya miƙe zaune ya ce, "Da me?" Ta ƙi cewa komai. Jawo ta yi mata side hug. Duk inda zuciya take bugawa ta dake bata hana shi ba. Yi ƙasa da murya ya ce, "Za mu wuce Zanzibar da ƙarfe 11 na safe, wife." Ta gyaɗa masa kai kawai. A wannan daren komai canjawa yi. Don kuwa wani abu da yake mata sai da ta yi masa kanta tsaye kamar ba ita ba. Kasancewa wutar ɗakin babu haske ya ƙara bata ƙwarin gwiwar romancing ɗinsa deeply. Gaba ɗaya ta birkita sai ya dawo mata kamar ba AJ ba. Ga daɗi ga mamaki, saboda wani abu ne da bai taɓa tsammani daga gare ta kwana kusa ba. Sosai ya samu nutsuwa, amma still yana so ya same ta. Tana ganin ya maida ta ƙasa, nan da nan hankalinta ya tashi. Amma bata hana shi ba, zuciyarta ce kawai take bugawa tana kankama da shi. Da ta ga da gaske yake, ta ce masa, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah kar ka min irin na ran nan. Har yanzu ina jin zafin, kai a hankali don Allah." Ya kai bakinsa kunnen ta yana numfashi da sauri da sauri, da kyar ce, "Na yi miki alƙawari, queen, na yi alƙawari." Ba ƙaramin dakewa Kalisa ta yi ba, duk saboda kar ransa ya ɓaci. Amma da ta ji wani irin zafi bata san sanda ta fashe masa da kuka ba. Ta fara tura sa tana cewa ya tsaya. Bai wani takura mata ba, ya samo wa kansa wani sabon nutsuwa a haka. Ba tare da ya bari ta ji zafi ba, saboda ya yaba wa ƙoƙarinta. Ya rungume ta tana kuka a hankali, tana jin ba daɗi yau ma bata fashi yayin da yake so ba. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, zan daure." Ya kasa magana yana rungume da ita yana sauke wani numfashi. Ganin sai haƙuri take basa tana cewa za ta daure, alama tana bashi damar ya ƙara gwadawa. Ya shafa gashinta a hankali, idansa a lumshe. Cikin sanyin murya ya ce, "I love you so much, wife. Ba na son ki ji zafi, amma bari in tambaye ki." Sai kuma ya mata raɗa a kunne yana limshe ido. Ta rufe fuskarta da sauri a ƙirjinsa tana murmushi. Yi ƙasa da murya ya ce, "Allah ya miki albarka, Jidda." Murmushi kawai take yi tana ƙara shigewa jikinsa. Suna nan haka tsawon minti 10 yana rungume da ita, yana jin wani irin son tana ratsa sa. Bai sanya zai ba idan ya rasa ta. Cikin sanyi murya ya ce, "Jidda." Kalisa ta buɗe idanta a hankali ta ce, "My prince." Ya ce, "Tsoro nake ji." Da haka ita ta kalle sa babu ko kiftawa. Sai kuma ta mai da kanta kirjinsa a sanye ta ce, "Tsoron me, my prince?" Kamar ba zai ce komai ba, har sai da ta ƙara ɗago kanta sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, "Tsoron rasa ki, wife." Kalisa sai ta ji wani iri a zuciyarta jin abin da ya ce. Can ta ce, "Me yasa tunaninka zai je nan? Dan ma kana sa ran zaka rabu da ni kenan wata ran?" Ya je ya limshe idonsa da kyar ya ce, "Ban san me zan zama ba idan hakan ta faru." A hankali Kalisa ta ce, "Wai kana da niyyar yin hakan ne dama?" Ya ce, "Ke duniya ta ce, Jidda, ba zan iya rabuwa da ke ba har abada. Ina ji na ba ni kaɗai ba ne a wannan duniya idan ina tare da ke. Ina jin kin maye min gurbin wasu abubuwa da na rasa a rayuwata, Jidda. Yanzu ina ji na cikakke, kuma kewar rashin mahaifiyata ya ragu sosai yanzu a zuciyata. Amma ina tsoron wata ran kawai wani abu ya gifta ki rabu da ni." Kasa cewa komai Kalisa ta yi jin abin da ya ce, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi sosai. Nan da nan hawaye ya cika idanta. Da kyar tana kallon sa ta ce, "Duk tsanani zan kasance tare da kai, my prince. Zan so ka har zuwa ƙarshen rayuwata. Ba abin da zai raba mu insha Allah. Kuma dan Allah ka daina irin wannan tunanin. Kana sa ina jin tsoro." A hankali ya rungume ta sosai a kirjinsa. Ta limshe ido tana jin wani sabon abu game da shi a zuciyarta. Yayin nisa a tunanin da yake, ya ji alamar ta fara bacci. Sai dinga jin ya zama mai son kansa. Ya fi damuwa da biyan buƙatar kansa maimakon nata. Kuma ita ta dage sai da ta bashi gamsuwar. Ya gyara dogon gashinta ya kai bakinsa kunnenta kamar mai raɗa ya ce, "Ki ma kina so in sake kawo, wife?" Kalisa ta buɗe ido a hankali sai kuma ta miƙe masa kafaɗa ta ce, "Bacci."
Kissing ɗin da ya fara yi a hankali yana lalaba ta. Yadda ta riƙe ta ɗazu shi ma ka yi mata yanzu, don sai da ya kai ta ƙololuwa, ya tabbatar da cewa ta samu gamsuwa ita ma. Bayan komai ya nutsa, ta dinga ɓoye fuskarta a jikinsa, duk jikinta a sanyaye. Yana murmushi ya ɗauke ta straight zuwa banɗaki suka yi wanka. Sai nan noƙi masa take yi ta kasa kallonsa saboda kunya. Shi kan babu ko ɗigon kunya tare da shi, sai ita ya bari da kunya. Bacci mai daɗi suka yi tare suna maƙale da juna bayan sun fito wanka. Bayan sallan asuba AJ ya juya yana kallon Khalisat. Sauke idon ta yi a hankali ta ce, "Ina kwana?" Ya matso da ita kusa da shi yana kallon ta ya ce, "Kin tashi lafiya, wife?" Ta gyaɗa masa kai cikin sanyin murya ta ce, "Alhamdulillah. Alhamdulillah, my prince." Kwantar da ita yi aka faɗarsa kamar mai raɗa ya ce, "Wa miki irin na jiya da daddare?" Da sauri ta ɓoye fuskarta a jikinsa tana murmushi. Dan sai da ta ji wani iri a duk jikinta bayan ya faɗi haka. Yi ƙasa da murya ya ce, "Kina so ko?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba na so." Yana murmushi ya ce, "Da gaske ba kiya so?" Ta ki cewa kuma tana ƙara shige masa jiki, tana jin kamar ta narke. Taɓa ta ya fara yi cike da shauƙi tana nuke masa. Har sai da ya gano abin da yake son ganowa. Yana murmushi ya ƙasa da murya ya ce, "Me wannan?" Murmushi take ita ma ta iya ta ɗaga kanta daga jikinsa. Kawai ji ta ya ɗauke ta sai saman gado. Daga nan labari ya canja. Wajen ƙarfe 8 na safe Kalisa ta buɗe idonta a hankali. Ta kusa minti 1 tana kallon sa kamar za ta cinye sa. Daga ƙarshe ta zame jikinta a hankali daga nasa. Ta sauka ta wuce ban ɗaki. Wanka ta fito ta shirya. Har ta gama abin da take yi bai tashi ba. Bata san yana bacci da safe ba sai yau. Nan ko bata san baccin samun nutsuwa ba ne. Wayarsa da ta haske alamar kira ta miƙe ta tafi ta ɗauka daga inda ya ajiye. Sannan ta zauna kan kujera. Tana duba wayar ta ga a buɗe yake. Miss call ɗin Muktar ta gani. Har za ta shiga call log ɗinsa. Sai kuma ta ajiye wayar a hankali. Don ba ta ma san abin da zai ɓata mata yanayinta. Tana tafiya a hankali ta tafi front yard ɗin ɗakin. Ta zauna akan kujera mai lilo. Tana kallon sararin wurin. Ga iska mai daɗi na kaɗawa a fuskarta. Ta limshe ido tana jin nutsuwa na saukar mata. Tana ta zaune har bayan awa ɗaya sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Daidai sanda ya fito daga ban ɗaki yana goge gashinsa da ƙaramin tawul ya saka bathrobe. Zaunawa ya a gefen gado yana kallon ta yana goge gashinsa. Ta ƙarasa har gabansa amma ta iya dasa haɗa ido. Ta ce, "Bari in taimaka maka." Tana faɗin haka ta amshi tawul ɗin. Ta fara goge masa jiƙaƙƙen gashinsa a hankali. Tana massaging gashin. Ya ɗora fuskarsa akan cikinta yana lumshe ido. Can ya zagaye hannunsa a ƙugunta. Har ta gama goge gashin. Ya zaunar da ita a ƙafarsa yana kallon ta ya ce, "Kin isa ka ji gidan ko?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kana so ne?" Ya ce, "Sosai ma kuwa." "To idan mun koma zan sayi su da yawa in dinga sawa." Ya ce, "A'a, za mu nemi a nan ki saka min su tun daga nan." Ita dai murmushi kawai ta yi. Restaurant suka tafi yin breakfast bayan AJ ya shirya don buffet ne breakfast ɗin. Duk shi ya ɗiba musu abin da za su ci na breakfast a restaurant ɗin. Ita dai tana biye da shi tana kallon sa kamar za ta cinye sa. In sun haɗa ido sai ta sauke idonta a hankali. A wannan gaba kawai ta ji ba ta gajiya da kallon sa. Bayan sun gama breakfast, suka bar resort ɗin zuwa street ɗin Zanzibar tourist areas. Sosai Kalisa ta yi mamakin ganin wai saboda waist bead suka fito daga hotel ɗin. Suka yi tafiya mai nisa a mota. Aiko suka samu kala-kalan waist bead ɗin masu bala'in kyau da ɗaukar hankali. Ita dai kallonsa kawai take yana zaɓen mata. Sai dai saya mata wajen kala 10 daban-daban sannan ya biya kuɗin. Suka tafi inda ake sayar da bikini, nan ma ya siya mata su. Ita mamaki ma ya bata ganin ko kunya baya ji. Ita kam sai sun kai take saboda inda ake kallon sa a wajen. Dan daga ita shi ba dai kyau ba, kuma sun dace sosai a matsayinsu na ma'aurata. Bayan sun gama siyan bikini din, ya zaga da ita Zanzibar City. Ba su suka koma resort ɗinsu ba, sai da azahar. Bayan sun yi sallah, yi musu oda ɗin abinci aka kawo musu har villa ɗinsu. Da yamma AJ da waist bead ɗin ya nufe ta inda take kwance tana danna wayarta, suna chatting da Aunty Farida. Da haka ita ta kalle sa, dan bata san sanda ya shigo ɗakin ba a waje ta bar sa. Ya zauna kusa da ita ya ƙasa da murya ya ce, "Ya ake sakawa?" Dariya ya bata, ta amshi bead ɗin a hannunsa ta ce, "Ai sai mun koma Nigeria." Ya ce, "No, yanzu nake so ki saka mu." Ta murmushi ta sauka daga kan gadon za ta shiga ban ɗaki, ya riƙo ta ya ce, "Ina zaki?" Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Ban ɗaki in saka waist bead ɗin mana." Ya ce, "No, a nan zaki saka." Ta marere ce tana kallon sa. Sakin ta ya ce, "To, tafi." Ta murmushi a hankali ta ce, "To." Ta murmushi a hankali ta ce, "To yi haƙuri zan saka a nan ɗin." Sauke idon da ta yi, har ta fara cire doguwar rigar jikinta sai kuma ta tsaya. Dan iya wuya ne kawai a jikinta. Ta ga ya miƙe ya jawo ta kusa da shi, ya fara cire doguwar rigar da kansa. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 100.
Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.